Assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda ka gani a farkon sunan wannan bidiyon, yadda ake cire ma Tecno Pop 2 Google account, wato Tecno Pop 2F. Model ɗinta shine B1J kamar dai yadda kake gani. Idan ya kasance tana da Google account a kanta, za ka cewa ka yi ka yi ba za ta wuce ba. Amma yanzu sai ka biyo ni cikin bidiyon ka ga yadda ake cire mata Google account. Amma kafin nan ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai wata kalma da za ka gani ƙasan wannan bidiyon da alamar ja ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan sai ka zo ka taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun dukkanin wani sabon bidiyo da zan ɗora a wannan tashar ta Hausa Express TV. Za ga cewa idan tana da Google account a kanta, aka yi mata restore ko kuma aka yi mata wiping, za ga ta kawo daidai nan wannan wurin, ba za ta wuce ba, za ta tsaya ma guri ɗaya, za ta ta wani searching. Abin da za ka yi bayan ka shigo ka zo ta nan, za ka yi ƙoƙari ka zo ka jona mata WiFi. Bayan ka zo, sai ka daddanna lambobin WiFi, kai connecting ɗinsu kamar da ka ga na yi yanzu haka. Za ka ɗan jira ta ka tabbatar cewa WiFi ɗin da ka yi connecting ya riga ya hau ta. Bayan ka tabbatar ya riga ya connecting kamar haka, za ka dawo back ne gabaki ɗaya, za ka dawo asalin fuskar wayar. Bayan ka riga ka zo fuskar wayar kamar haka, za ka zo ka nemi, yauwa, bayan ta zo kamar nan, za ka zo ka canza yaren da yake kanta, ka nemi wani yare daban wanda za ka ga zan yi aiki a kan shi. Ba wani yare ba ne ba, za ka ga wanda dai zan yi amfani da shi, shi ne zai iya cire mata wannan abun. Ga ya nan, wannan yaren shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta next. Bayan ka taɓa wannan bulan rubutun, shi za ka zo ka taɓa, sannan sai ka zo ka taɓa alamar next, sai kuma nan ma sai ka zo ka taɓa alamar next. Bayan ta kawo ka wannan fuskar, za ka ɗan dawo baya kaɗan. Za ka dawo gurin da ake jona mata WiFi. Za ka ga wani alamar plus ƙasan WiFi ɗin da ka jona, sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa kan shi, zai kawo ka wannan fuskar. To, abin da za ka yi, abin da muke so mu yi aiki da shi bai fito a nan ba, amma za ka sake kashe wayar idan ya kasance ta ma wannan abin ba ta kama asalin abin da ake so a yi amfani da shi ba. Za ka sake kashe wayar, ka sake kunna ta kamar haka. Bayan ka kashe wayar taka, za ka ga za ta sake kawowa kamar wannan. Za ka sake komawa ta gurin da muka baro, gurin da ake jona WiFi. Amma ta nan ba WiFi za ka jona ba, domin ka riga ka yi connecting ɗin WiFi. Abin da za ka yi, za ka sake taɓa wannan alamar ta plus, za ka ga cewa wannan abin da muke nema zai bayyana. Da zaran ka zo ka taɓa wannan alamar ta plus, za ka ga wannan abun ya fito, abin da muke so mu gani. Za ka zo ka danne kan shi, ga ya nan.
Idan ta kawo ka wannan fuskar, wannan rubutun da ke ta ƙasa shi za ka taɓa. Za ta kawo ka nan fuskar, nan ma sai ka taɓa rubutun nan da yake ta ƙasa. Bayan ka taɓa shi, za ka ga cewa ta baka arrow guda biyu ta hannun damanka, sai ka taɓa na farko wanda yake sama, sannan sai ka taɓa ‘yan ɗigo-ɗigo guda uku da za ka gani ta sama daga gefen hannun damanka, sai ka taɓa zaɓi na biyu. Bayan ka taɓa shi, za ka ɗan jira ta wani ɗan lokaci, za ta ɗan yi searching ko kafin ta kawo ma fuskarta ta gaba.
Ta nan idan ya kasance network ɗin wayar naka baya da ƙarfi, za ka ga ta ɗauki lokaci mai tsayi ko kafin ta kawo ka wata fuskar. Amma idan network ɗin yana da ƙarfi, za ka ga cewa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ta kawo ka wannan fuskar. Bayan ta kawo ka wannan fuskar, abin da za ka yi, za ka ga gurin alaman sharing daga sama ta hannun damanka, sai ka taɓa kan shi kamar haka. Kana taɓa wannan zaɓukan su za ta kawo ka, sai ka ja kai sama ka taɓa wannan alaman ta browsing. Kana taɓawa, sai ka zo ka taɓa wannan rubutun da yake ta ƙasa cikin bulan layi, farin rubutun kenan. Daga nan abin da za ka yi, za ka taɓa wannan wurin da ake rubuta abu a yi searching. Abin da za ka rubuta ta nan, za ka rubuta wani website ne na albastus3d.net.
Kamar yadda za ka ga na rubuto maka shi a kan screen. Wannan website ɗin da ka ga na rubuto maka a kan screen, shi za ka rubuta daidai da yadda ka ga na rubuta shi. Idan baka rubuta shi daidai ba, ba zai kawo ka gurin da ake so a je ba. Bayan ka riga ka gama rubuta shi kamar haka, sai ka taɓa wannan alamar ta searching. Bayan ka taɓa alamar searching, za ta kawo ka wata fuskar. Idan network ɗin yana da ƙarfi, kai tsaye za ga ta kawo ka wannan fuskar. Idan network ɗin yana da matsala, za ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta kawo ka wannan fuskar. Za ka zo ka nemi wani application na setting kamar wannan, shi za ka taɓa. Bayan ka neme shi ka gan shi, ka taɓa shi kamar haka, za ka ga zai kawo ka wata fuskar. Bayan ya kawo ka wannan alamar ta downloading, sai ka taɓa wannan alamar ta ƙasa. Ga alama nan za ka ga cewa yana nan yana downloading. To abin da za ka yi bayan ka tabbatar ya fara downloading, sai ka zo ka shiga wannan alamar ta yadda za ka tabbatar cewa shin ya yi downloading ko a'a bai yi ba. Da zaran ka ga application ɗin ya haɗa downloading, abin da za ka yi, za ka taɓa kan shi sai ka yi installing ɗin shi. Za ka taɓa kan shi kamar haka. Bayan ka taɓa kan shi, zai kawo ka wannan, sai ka taɓa wannan bulan rubutun da yake hannun dama, sannan sai ka kunna wannan alamar ta tick, sai ka dawo baya. Daga nan sai ka zo ka yi installing wannan application da ka ɗauko. Za ka ɗan jira na wani ɗan lokaci, daga nan sai ka taɓa wannan alamar ta open. Zai buɗe, sai ka taɓa alamar OK. Daga nan abin da za ka yi, za ka zo ka nemi gurin da ake canza yaren wayar, domin ta haka yana da wahala ka iya gane ga ta gurin da za ka bi ka yi aikin. Bayan ka zo nan, za ka ga gurin da ake canza yare, sai ka zo ka shiga. Na ɗan sami mistake, sannan sai ka zo ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa wannan alamar ta plus. Za ka ga yaruka, sai ka nemi yaren da ka fi ganewa, sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa kan shi, za ka ga yarukan sun ƙaru, sai ka danne wannan layukan guda uku, ka ja shi kai sama da shi. Za ka ga yaren da yake kan wayar ya dawo asalin yaren da kake buƙata, kamar yadda ka ga na zaɓi yaren English. Za ka dawo back kaɗan, ka dawo cikin setting na wayar. Bayan ka dawo, za ka zo ka nemi gurin da ake saka ma waya security kamar wannan. Bayan ka zo ta nan, sai ka ja kai sama gabaki ɗaya, za ka ga gurin screen yana off, sai ka shiga, sannan sai ka kunna wannan alamar ta tick, nan ma sai ka kunna wannan alamar. Bayan ka kunna shi, zai kawo ka wannan fuskar, sai ka zo ka nemi security da kake son ka saka, ko wane kala ne za ka yi amfani da shi. Amma zan yi amfani da pin, sannan 1234 zan yi amfani da shi. Kamar yadda ka ga na saka 1234. Kada dai ka sa wanda ka san yana da wata matsala, ko kuma idan tocin ɗin wayar naka yana da matsala, kada ka sa gefen da tocin ɗin ka san zai iya baka matsala, domin a gaba za a yi amfani da wannan security da ka ga na sa. Bayan ka tabbatar cewa security ya hau kan wayar kamar haka, to abin da za ka yi, sai ka buɗe shi kamar yadda ka ga na saka 1234.
Daga nan ba ruwanka da wani abu, za ka yi ƙoƙari ka yi ta dawowa back, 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 ka yi ta dawowa baya har sai ka ga cewa ka dawo asalin fuskar wayar. Kawai za ka yi ta dawowa free ne, ka dawo back, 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 ka yi ta daddannawa dai sai ka ga ta dawo ma asalin fuskarta. Bayan duk ka tattaɓa ka dawo fuskarta, ko kuma ko da baka ƙarƙare dawowa ba, iya nan za ka iya komawa ta gurin da ka baro. Bayan ka tattaɓa, da yake tocin ɗin wayar yana da ‘yar matsala, za ka ga cewa sau da yawa sai na taɓa sau biyu abun yake aiki. Za ka dawo nan ka kunna wannan alamar ta tick, sai ka taɓa next. Za ka ga tana ɗan searching na wani ɗan lokaci ta nan. Idan network ɗin yana da ƙarfi, kai tsaye za ka ga ta wuce wannan wurin. Idan network ɗin yana da matsala, za ka ga ta ɗan ɗauki lokaci ko kafin ta kawo ka Fuskarta ta gaba. Ɗan uwa, kada ka manta, idan ya kasance wannan shine farkon zuwanka wannan channel, akwai wata kalma da za ka gani ƙasan wannan bidiyon da alamar ja ta subscribe, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun dukkanin wani sabon bidiyo da zan ɗora a wannan tashar. Ɗan uwa, kada ka manta da danna mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Security ɗin da ka sa a can baya shi za ka sake sakawa nan, kamar yadda ka ga na saka 1234, shi na sake sakawa a nan. Za ta ɗan searching na ɗan wani ƙaramin lokaci. Da zarar ta kawo ka wannan fuskar, sai ka taɓa alamar skip, nan ma sai ka zo ka taɓa skip. Idan network ɗin naka yana da ƙarfi, ba wani wahala, za ga ka buɗe wayar taka cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma idan network ɗin naka yana da matsala, za ta ɗan ɗauki lokaci mai tsayi kafin ka buɗe wayar. Idan ka kula, ɗan uwa, za ga cewa wayar gabaki ɗayanta yanzu Google account ɗin da yake kanta ya riga ya fita, wayar ta dawo free. Daga nan, ɗan uwa, abin da zan ce maka, kada ka manta da danna mana alamar like, sannan kuma idan baka yi subscribing ba, ka yi ƙoƙari ka yi ma wannan channel subscribe domin samun dukkanin wani sabon bidiyo a.